Alaikum, ni da ƙanin mijina kashi na shida. Bahijja ta yi maganar a lokacin da ta fito ta ga Muhammad har yanzu bai idar da sallah ba. Tana nan a zaune har ya ƙara raka'a biyu a kan na ɗayan da ya yi sannan ya idar da sallah. Fahimtar da ta yi bai fara sallan da wuri ba ne ya sa ta share tambayar da ta yi masa haɗe da yin abin da ke gabanta. Kanta ta busar da hand dryer, sai mai da ta ɗan shafa kaɗan da kuma turare da ta ɗan fesa. Tana kammalawa ta ɗau guntuwar riga mara nauyi ta saka da hijabi. Sannan ta ƙarasa gaban sallayan da ya shimfiɗa ya yi sallah da shi, ita ma ta tada sallah. Bayan ta idar da sallah, miƙewa ta yi. Ta naɗe abin sallar ta koma kan kujerar da ke cikin ɗakin ta zauna, ta zuba masa idanu. Yana nan tsaye gaban madubi, yana shace kansa da sai yanzu ya ƙarasa bushewa gaba ɗaya. Dan shi ma babu laifi yana da sumar kai, amma bai kai Janaral Kabir ba. Ya cire wannan jallabiyan da ya saka ɗazu ya yi sallah, yanzu yana sanye da ƙananun kaya. Yana kallon ta ta gaban madubi, yana kula da irin kallon da take masa. Sai da ya kammala shirinsa tsaf, sannan ya juya ya sakar mata murmushi. Bata mayar masa da murmushin ba, sai ƙara haɗiye fuska da ta yi. Cikin sanyi ya ƙaraso kusa da ita ya zauna. Da yake kujerar mai zaman mutum biyu ne, shi yasa ya ishe su. Hannunta duka biyun ya kama ya haɗe da nashi, yana murzawa a hankali. Sai da ya ɗau kusan minti 3 a haka sannan ya soma yin magana kamar haka. Haba, me kuma ya faru baby na? Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta fara magana. Ina za ka je? Ki yi haƙuri, zan je na duba Hashim ne, saboda ɗazu da zan dawo masallaci. An kira ni an ce yana asibiti tun jiya ba shi da lafiya. Subhanallah, me yake damunsa? Wallahi ni ma ban sani ba, sai na je na tambaya. Allah sarki, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Amin ya Allah, bari na je sai na dawo. Ya faɗi haka tare da miƙewa, ita ma miƙewa ta yi tana faɗin, to ka jira ni na shirya sai mu tafi tare. A'a a'a, gaskiya ki zamanki, sai gobe sai na kai ki. Ya faɗi kalmar a'a ɗin a rarrabe. Kana ganin shi kaga mara gaskiya. Shi kenan, Allah kai mu goben da rai da lafiya. Amin ya Allah, bari na je yamma na yi. Yanzu zan dawo ba zan daɗe ba. Shi kenan, sai ka dawo. To Allah ya sa. Sannan ya bar ɗakin. Cikin sauri ya sauko daga kan benen, ya nufi wajen ajiye motoci ya shiga, ya ja motarsa. Mai gadi ya buɗe masa gate. Ya fisgi motar a guje ya bar gidan. Yana hawa titi ya duba agogon da ke ɗaure a kan tsintsiyar hannunsa. Ya ga ƙarfe 4 har da minti 45, don haka ya ƙara gudun motarsa. Kasancewar yana gudu shi yasa bai jima sosai ba ya ƙaraso Yahuza Suya. Kaza guda uku sai yogurt manya-manya guda biyu. Yana fitowa daga wajen ya shiga motarsa. Ya ja ya nufi unguwar su Aish. Gudu kawai yake yi shararawa a kan titi. Don ya ga 4 har da 55 ta yi kuma 5 na yi za a tashe su. Biyar saura minti 2 ya ƙarasa islamiyyar tasu. Ɗan nesa da islamiyyar kaɗan ya yi fakin ya kashe motar. Sannan ya ɗau waya ya danna mata kira. Har kira ya tsinke bata ɗauka ba. Ƙara kiran ya yi nan ma bata ɗaga ba. Shiru ya yi yana shiga maganar zuci. Kar fa a ce Aisha ta yi fushi da ni. Ina, gaskiya ba za ta yi fushi da ni ba. Amma bari na ƙara kiranta, ƙila za ta ɗaga. Ya ƙarasa maganar zucin a haka haɗe da ƙara danna kiran wayar Aisha. Ɓangaren Aisha kuwa, addu'ar tashi ake musu shi yasa a lokacin da ta ji wayarta da ke cikin jaka na vibration bata ɗauka ba. Dan ba su waya a Islamiyya, shi yasa ma take saka wayan a vibration. Bayan an tashe su, ta fita cikin Islamiyya ta ji wayar tana ƙara ringing. Ciro wayar ta yi daga cikin jaka ta duba mai kiran, ta ga sunan Muhammad ne yake yawo a kai. Maye na kenan. Ka san ni sarai ai, wallahi in baka kawo min abin da nake so ba, sai na manta da kai a rayuwata. Wallahi dan ma dai kawai ina ce zan daina kula ka, sai in ji na kasa yin haka kuma ban san dalili ba. Tana nan tana magana ita kaɗai har waya ta tsinke bata sani ba. A tunaninta ko zai sake kira ne, shi yasa ma bata damu ba. Har ta fita cikin Islamiyyan gaba ɗaya, amma shiru bai sake kiran ba. Don haka cikin hanzari ta fita cikin Islamiyya. Can ta hango shi yana ƙoƙarin tada mota, kuma da alama tafiya zai yi. Da bata yi niyyar kiransa ba, amma gani yana ƙoƙarin tada mota zai bar unguwar ne yasa ta saurin kiran shi. Muhammad kuwa ganin har miss call uku ya mata bata ɗauka ba ne ya sa shi tada motar da niyyar barin layin su Aisha, sai ya ga kiranta ya shigo wayarsa. Wani irin murmushi ya saki da shi kaɗai ya san ma'anarsa, sannan ya ɗaga wayan. Dama ya san ba magana za ta yi ba, don haka shi ya fara magana. Baby, gani ina kusa da islamiyyar ku.
Ba tare da ta ce komai ba ta kashe kiran. Sannan na nufi inda na hango motarsa. Tana zuwa na buɗe na shiga. Ta rufe ƙofar. Tunda ta shigo motar ya kafe ta da ido. In ka ga yadda yake kallonta sai ka ɗauka yau ne ranar farko da ya taɓa ganinta. Shi kuwa Muhammad ba don komai yasa yake kallonta ba sai irin kyawun da Allah ya mata da kuma irin natsuwarta. Domin komai nata a nutse yake, hatta maganar ta abin burgewa ne. Duk da Bahijja ma kyakkyawa ce amma baƙa ce ita. Ita kuwa Aisha fara ce sosai. Aisha kuwa takaici ne ya ishe ta. Tana ganin cewa tun ɗazu ta shigo motar amma bai ce mata komai ba. Mitsi ta ja tsaki haɗe da saka hannu ta buɗe murfin mota za ta fita. Ya yi saurin riƙo mata hannu ya fusgo ta ta faɗa ƙirjinsa. Hannunsa ya sa rufe murfin motar da ta buɗe, sannan ya haɗa bakinsu waje guda ya shiga kissing ɗinta da sauri da sauri kamar ya samu lollipop. Yadda yake kissing ɗinta ne ya sa takaici ya ishe ta, don haka ba ta yi wata wata ba ta fisge bakinta da ya fara yin ja. Ka ga malam, za ka bani saƙona na tafi ko yaya? Sorry, zan baki. To bani. Ɗauko ledojin kajin da ya siyo mata da yagwat ya yi ya miƙa mata. Karɓa ta yi ko godiya ba ta yi ba ta buɗe motar ta bar wajen. Bai damu ba don ta saba mai haka, don haka shi ma jan motarsa ya bar unguwar ya nufi gida. Daga ina kike? Ta ji baffanta ya tambaya cikin mamaki da ya kasa ɓoyuwa a kan fuskarta. Take kallon Baffa don tunda take da Baffa bai taɓa mata wannan tambayar ba sai yau. Inda inda ta shiga yi sai daga baya ta ƙoƙarta ta buɗe baki ta ce masa, Baffa, daga Islamiyya nake. Na ji, amma waye na gan ku tare yanzu? Dif dif haka ƙirjinta ya shiga lugude. Tunani ta shiga yi, shin wani amsa za ta baiwa baffanta? Don ita a gaskiya ba ta iya ƙarya ba kwata-kwata. Yanke shawara ta yi akan za ta faɗa wa Baffa gaskiya, don haka ta buɗe baki ta fara magana kamar haka. Baffa, saurayina ne. Idon Baffa ne ya canza kala zuwa ja. Kana ganin sa ka san ransa ya ɓaci. Ashe da gaske iskanci kike yi? Ashe mutan unguwa sun sha gaya min amma na ƙi yadda. Na ce mamana ba za ta aikata haka ba, don na yadda da ita sosai. Ashe dai sun fi ni gaskiya. Yau idanuna ya gano min abin da ban taɓa tunanin gani ko a mafarki ba. Sai gashi yau na gani da idona. Na ganki da ke da wani kuna shan bakin juna kamar yadda tsuntsaye suke yi. Kaicona ni Usman. Wani irin tsawa ya daka mata. Tashi ki wuce gida. Cikin tsoro da firgici ta miƙe ta yadda ledan da ke hannunta ta wuce cikin gida a guje. Don tunda take da Baffa ba ta taɓa ganin ran Baffa ya ɓaci har haka ba.